Mafarkina, eh, a mafarkina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗakin, ki kwanta kawai ki ta bacci ba ki da damuwa. Ka dawo, wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da faɗa, a ce ai faɗa ka fiye yi. Salamu alaikum.
Fito. Alaikan salam malam, lafiya kuwa?
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana, dubi dai, kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba ƙarasa wasu abubuwan ba, tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Jimma ta zo ba, suka faɗi a gurin ita da 'yar. Duk kuma rashin sharan ne, haba dan Allah, ya kamata dan Allah ki dinga kula.
Haba malam, haba malam, na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana nan tana zaune ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da faɗa. Ai ina ƙoƙari malam. Ka kalla aikin da na yi fa malam, haba.
Yanzu Aisha ce ita ce da haƙu, ke fa ke ce matata, ke ce za ki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta, ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba. Kullum sai an magana ki ce Aisha, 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 ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa.
Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi in ba tana taya ni tana gani ba, ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam, a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Eh malam, ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Eh malam, ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace aikace. Ba ma sai da ta yi abinci ba ni zan girka. Haba malam.
Alhamdulillah, ai dole ɗin ke ce a haƙu da ki. Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna. Yana fa nan ƙarƙashin ƙafar tawa fa. Sai ki dinga daka ta wata, ita ma ta auren shine ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma a nan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ. Ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai.
Haba malam, ni dai sai dai ka yi haƙuri, na yi iya abin da na ga zan iya in yi malam. A duba gidan, na yi shara, na yi har cikin gidan na wanke. Malam dan ka yi haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam. Ina
To ai ne mata faɗan haka. In ta je za ta yi a nata gidan mijin, saboda ta ga ke ma gashi kina yi. To kuma ta ga baki ya za a yi ta a nata gidan mijin. Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah.
To malam, Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam.
To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina Za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba, ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida, an ajiye ni, na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni. Na rasa yadda zan yi.
Zafi.
I wallahi zan wuce. Miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Bari ki gani. Yana ƙure min. Ina zan iya wannan zama?
Ha! Aisha, to Allah ya kiyaye.
Eh, a mafarki na.
Ah, ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba, Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba. Kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala ba ce, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine za ki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aishan bata yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya, yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiya? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiya ni. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba. Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba, sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa.
DJ kenan.
Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100, in ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam ba kuɗin mai. Malam baka ji ba, babu kuɗin mai. Lemon nan ma dai ta lalace wallahi. Haba. Wallahi ba za ta shawo ba. Kai. Ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan.
Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai! Duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Munafunci, munafunci. Kai tsaya ina zuwa in gama abin da nake sai in kira ka. Ai dama na san za ka kira ni. Baka sa mutum ba a cikin lamarinka, kai ba ta mutum kake ba amma yana ta kai. Yanzu munafunci ya tashi daga waje ya dawo cikin gida. Kai!
Allah kai mana maganin wannan rayuwa. Oh! Mutum, mutum, kana zaune da mutum, shi dan an zo an yi zancen ka, duk abin da kake yi zai rufa maka asiri, amma shine mai zuwa ya yayata ka yana aibata ka a waje. Allah wadaran wannan rayuwar. Wai a haka mutum ya ce wai shi uwarka ne. Allah dai ka ji kan iyayenmu. Uwa uwa ce.
Haba Aisha, ko ban haife ki ba ai mahaifinki nake aure ko? Haba Aisha, me ya faru haka? Haba Aisha, duk wannan faɗan da nake yi miki fa Aisha, bai kamata a ce kina gaya min haka ba. Ko da karan kanki ke kin san gaskiya nake gaya miki. Fi sabilillahi Aisha.
Gaskiya?
Ko mahaifin naku ya san gaskiya nake faɗa muku, ke ma kin sani.
Gaskiyan me kike gaya? Wata irin gaskiya kike gaya min? Ki gayan gaskiya a gaban ido na sai na fita kije kina yayata ni a wajen jama'a. Babana ma in ya zo sa shi kike yi a gaba kina ta sa shi kina masa maganganu. Dan ma Allah ya sa mahaifinmu yana son mu. Baki isa ki raba mu da shi ba. Ehe. Ha kawai kana zaune da mutum yana cin dunduniyarka, wannan wata irin rayuwa ce? Ni ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba wallahi tun da nake.
Ba zan dai fasa gaya miki gaskiya ba.
Kin gani lo?
Gaskiyan nan dole ne in gaya miki gaskiya ta.
Kina ji?
Ni dai Allah dai ya shirya.
Kina ji na? Shi kansa kasuwancin nan fa idan an fita an buga shi da ke ake ci. Da ke ake cin kuɗin nan, amma idan kina kaina ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan, baki da ta cewa.
La.
In ba dan ma Allah ya bani kyan diri ba da kyan halitta, ta yaya ma zan fita a kalle ni? Kasuwanci na nake yi. Hello? Ah, dama kai ne? Wayyo Allah na, ka shigo gari? Ah, daɗi kashe ni, na shiga uku. Sai na yi rawa a nan. Ka gani, ka gani, kwalelanka. Bako na yi, kuɗi ya zo. Kina nan kina fama da harkar gawayi. Amma a shirye nake, Allah ya taimake ni, mayafi kawai zan ɗauka in zo in wuce in tafi.
Kuɗin gawayi na kuɗin halak.
Ah, kai gaskiya na ji daɗi. Wai!
Nan gawayin nan in gaya miki baban ku ma dai ina bin shi bashin gawayin nan.
Ina jin ki.
Kwana biyu.
Hajjaju,
Ya aka yi?
kin san ke an ganki ne ta ɓaci. To me yake tafe da ke ne?
Kai dai bari. Ah, kai dai bari. Wallahi. Wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damun zuciyata.
Kin san ni kuma ba na son abin da ya ci ciwo gashi ya ɓata miki rai ma ni ba ƙaunarsa nake.
To, shi ne magana. Wata mace ce nan ƙaramar alhaki, wacce yanzu ta riga ta gama fusata ni. Mata ce babanmu ya auro, yacce ka san buhu haka take.
Na san
Ta hana ni sakewa, ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan ubana. Ana haka kuma ƙanina ya dawo daga tafiya. Ya dawo daga Lagos. Gaba ɗaya ta haɗa mu ta sa mana ido a cikin gidan nan, tana neman ta hana mu sakewa, wanda kuma bata isa ba wallahi mun fi ƙarfinta. Kai ma ka sani.
yasa kin gan mu nan ba na son abin da zai ɓata miki rai. Farin cikin ki ai shine farin cikin mu. To yanzu tsaya, me yake so ya mata yanzu? Kin san duk abin da yake so ya mata mu za mu yi mata. Ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Ai abin da nake so a yi mata.
Eh.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, kawai a yi mata shi. Ko ma menene, in dai za mu samu sauƙi a cikin gidan nan. Ha kawai.
Yanzu abu ku ne. Kawai so yake a kashe ta ne ko kuma a'a so yake a hubda ita ne kawai. Sai abin da kika zaɓa.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, a yi mata shi wanda za ta sha wahala, amma ban da kisa. Sabida in ta riga ta bar duniyar, wata zai ɗauko mana, ba mu san wace shegiyar zai je ya kuma kwaso mana ba.
Eh.
Amma a sa ta cikin mawuyacin halin da sai ta gwammace ba ta taɓa mu ba.
Normal ne. Na san ke hajiya ce kina da kuɗi. Kawai za mu sace ta ne. Amma normal in na yi shawara.
Bari na wuce.
To shikenan Hajjaju.
Ka tura min akawun namba ɗinka.
Ba matsala.
Gaskiya ne baba, ni yanzu fita zan yi.
To alhamdulillah.
Ana can ana jira na.
Au to da ni.
Ya daɗa gode miki. Jiya ma Garba mai gurasa ina zaune sai gashi ya kawo gurasa da nama, na ce Allah ya saka da alheri. Aikin ga madadin abincin da ake a rana Sai ta ya rage min wani hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi na gode, Allah ya miki albarka.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gashi baba. Ba yawa.
Kai, ai wannan shine mai amfanin. Wannan bashi zan rage shi saboda masu yawan takura ma in ana bin ka bashi.
Gaskiya ne.
Kin san wasu ba su da sanayya, ba sa ganin kana tare da su ne.
Wallahi.
Shine. Wannan kuma yanzu ƙoƙari zan yi duk a amfana albarkacin nakin. A je a so kifi a farfesu, dan da kina nan ma ke zaki, amma sai a zo ai ko ni da kaina ni ma sai ne ma wasu ba su yi mun ba. Ai hanya Allah ta fi ta cali yawa.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka.
Haka ne.
Yanzu sai na tashi na biki a so kifin sai a samu a yin a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya miki to Allah ya miki albarka.
Amin amin baba. Wayyo Allah sai na dawo baba.
Haba. To Allah ya da ke lafiya. Allah ya ƙara arziki. Ai haihuwa maganin takaici ce. Wallahi. Ai abun nan. To za mu da ba a da lafiya ma. Haba DJ, ki dinga sa Allah a ranki mana. Haba DJ. DJ gaskiya fa kin sa wannan yarinya ido da yawa. Ki ɗan ringa karowa mar, yanzu kina tunanin idan ɗan uwanta ya zo ya ga yadda kike mata, ai sai su dinga kuma gane cewa tabbas ɗin ba ke kika haife su ba. Haba DJ.
Malam kenan. Wato kenan kai kana gani na saka ma Aisha ido. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi da yaran nan baka gani. Tun suna 'yan yara nake ƙoƙari da yaran nan. Aikin biyar yarinyar nan ba ta yi min, gashi har ta girma ta zama budurwa malam, amma kai da ta yi daidai da ba ta yi daidai ba malam, duk dai kai kan kana ganin shi ta yi daidai. Haba malam, ka dai ji tsoron Allah fa malam.
Haba DJ. Dan Allah to wai kullum komai ba taɓa yi miki wai abin daidai ba kenan ke? Ba taɓa miki wani abu na daidai ba? Tun fa tana yarinya fa, shekara 3 fa mahaifiyar nan tata ta rasu. Amma ke gaba ɗaya duk wannan abubuwan kin manta, tun bata iya wanki ba ta wanke miki ta a ce jika jika take te waye, duk wannan ba te ba take yi.
Ni ɗin?
Kware kuwa.
Aishan take min wanki?
Tuna dai, ai ba za mu manta ba.
Haba. Wanke-wanke ma wanda yara suke yi Aisha bata iya ta yi ba malam. Balle ni ɗauraya na ne Aisha za ta yi? Ni dai nake yin naku, ni da shike ni ce baiwar gidanku. Ni nake muku komai da komai a gidan nan, daga kai har Aishan. Haba malam.
Alhamdulillah, to jarin da na baki na gawayin, ai da ai kuɗin nawa ne dai.
Gawayin nawa? Haba malam. Ba a gidanmu na aiko ka karɓo min kuɗin ba malam?
Gara ce da ba a kawo mun ba na karɓa madadin gara.
Haba malam. Oh, a gidanmu ɗin?
Eh, kun kawo mun ne?
Haba malam.
Kin ga, duba to ki ga an gama, kin gama abincin ko kuwa?
Ban gama ba.
To tashi ki je, tashi ba ma na son ni ki zauna a guri na. Tashi mana, kin zauna kamar kayan wanki.